Yanzu sojojin Najeriya sun zama bandits. Su ne bandits, su ne kidnappers. Na san kun ba training da aka yi musu kenan ba. Ba yi musu training kidnapping ba. Amma da suka je ba gama har suna har fishermen ma suka zama. Har kamun kifi ma suka shiga. Suna sai da kifi. Yanzu kuma na ga wani labari an yi artabu tsakanin masu haƙen gwal da sojoji a wani wuri a Katsina. Ashe sai in za ka haƙi, in za ka gwal sai ka biya soja kuɗi. Kowane sai ka ba soja rabin miliyan kafin ka fara haƙi. To aka samu mutane suka ba da kuɗin suka fara haƙi, suka sake. Sai aka ciro wani ƙaton dunƙulen zinari. Aka ce kai ya kai wannan zai kai naira miliyan 70. To shi ne fa sai sojoji suka ce sai dai a raba a ba su rabi. Sai suka ce masu, a'a, ba mun ba ku miliyan 5 ba kafin fara haƙi? Da ya kuma mun haƙo? Sai suka ce lalle wannan zinariya sai dai a raba su. Wannan a labaru ne fa. Sai kawai sai aka shiga, sai sojojin suka fara harbi. Su ma wa'annan masu haƙin gwal ɗin su ma suna da bindiga, sai aka fara harbi. Shi kenan sai aka kashe sojoji biyu, masu haƙi bakwai. Kuma dillalan gwal ɗin suka gudu da dunƙulen. To kun ga nuna kenan yanzu ashe kashe-kashen nan da ake duk ashe akan wannan haƙe-haƙen zinariya ne da sauran ma'adanai na sayarwa, abin da ya dame su kenan. Yanzu sun koma ba tsaron ƙasa suke ba, ainihin su ma sun zama 'yan haƙon gwal, 'yan kamun kifi, 'yan kidnapping, 'yan kaza, 'yan kaza, duk an yamutse yanzu kowa ya zama da ɗan bindiga da soja duk an zama abu guda. Kuma ga yawan 'yan kidnapping ne na suke samun bindigogin, bindigogin na soja ne, ba a kasuwa ake sai da su ba. Bindigogin yaƙi ne wanda ba a cinikinsu a kasuwa. Kun san bindigogin yaƙi ba a sayarwa a kasuwa sai tsakanin gwamnati da gwamnati. Wato ko da kamfanin da yake bindiga ɗin a ƙasan waje in za a siya ne, to hukuma take siya. Ba individual zai je a ce a bashi bindiga ba, bai isa ba. An fahimta ai. Sai dai zama dama sojan wata ƙasa za su siya. Tun da kayan yaƙi ne. Kayan yaƙi ba a saida ma individual. In ka an sai ma individual da bindiga sai irin ƙaramar bindigar nan da ake ce mata, to ita ce ake saida mutane a kasuwa. Ita ce kuma akan ba mutum license ya riƙe. Amma ba bindigan yaƙi ba. Amma wannan bindigogin yaƙi ne AK da jigidan harsashi. Da kuma hadda RPG. Duk waɗannan kidnappers duk suna da shi. Suna suka samu makaman soja. Ta ina suka samu, tambaya? Ku gaya mini. Ba wajen masu shi. Soja ke da waɗannan makaman, saboda haka wajen su ake samun makaman. Saboda su suke cin gajiyan waɗannan abubuwan da ake. Ba ka ta ina waɗannan mutane za su samu waɗannan makaman? To, kasan yadda muka koma kenan. Jaza'i iri-iri, miyagun abubuwa iri-iri, amma kamar yadda ke cewa ba za a ci gaba haka ba. Ba za a ci gaba haka ba, insha Allah. Za a sami sauyi, sauyin kuma insha Allah zai kyau, ba za mu dinga zama a halin da muke ciki ba. Muna fata Allah ya mana sauyi da gaggawa. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi.